Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Fanna, wato Mom Hanan, take ta kuka bayan ta ga yadda mata suke labour, tana tsoro. Ta ce ka ta wuce lahira, don wasu matan daga labor room sai lahira. Za mu ci gaba a episode ɗin da ke gaba. Ba musu ta miƙe tana manne a jikinsa har suka isa gun motansu. Yana cikin driving ya juyo ya kalle ta, ta yi lamo jikin kujerar tana kallon window. "Fulawa, kin san you are funny ko?" Ba tare da ta juyo ba ta amsa shi, "Mene kuma yanzu?" "Kukan da kika yi mana, gaskiya bana son Hanan ta ɗauko kukanki, abu kaɗan kuka sai kai ai. Kai dama in baka nemi tsokana na ba baka jin daɗi." "Oh, come on, man Hanan, chill please, wasa nake miki." Daga nan bata sake ce masa ƙala ba. A restaurant Anas ya parking bayan ya fito da ita daga motar suka yi ciki. Tebul da ke kusa da bakin ƙofar ya zauna da ita a yayin da ya yi ciki don yi musu order, kasancewar traditional restaurant ne. Fanna ne zaune ita kaɗai kan kujera, ta yi jigum, har a yanzu hankalinta bai kwanta ba regarding matan masu naƙuda da ta gani ɗazu. Daga bisani ta ɗago kai tana kallon ƙofar, sai ji take kamar ana binta da kallo. Da ta dudduba kuwa sai bata ga kowa ba. Kamar daga sama ta ji hannu dafe kan kafaɗarta, a razane ta ɗago kai, a cewar ta ma kidnapping nata za a yi. Har ta buɗe baki za ta sa ihu sai ta ga mace ce ‘yar uwarta, a nan ne hankalinta ya ɗan kwanta. Bata taɓa sa matan a ido ba, amma kuma she is sure ba a yau ta fara ganin ta ba. Zuciyarta sai raɗa mata take she have met this woman before, amma ta rasa a ina. "Sannu sister, yi haƙuri in na razanar da ke, please." Matar ta yi magana cikin muryarta wanda sosai ya yi kama da wata wanda Fanna ta sani, amma ta rasa gane a ina. No matter how ta yi ta tuna a ina ta san muryar, ta kasa. "A'a, ba komai aunty," cewar Fanna, har a yanzu sai kallon wannan babbar mace mai kimanin shekaru 45 take, tana mai tunanin a ina ta taɓa ganin ta. "To na gode. Na ce don Allah, wancan da kuka shigo da shi just a while ago mijinki ne?" Shiru Fanna ta yi tana nazarin ko ta bata amsa ko kuwa kar ta bata, saboda question ɗin is too private. Shirunta ya sake ba wa matar damar magana. "I'm sorry, please, kar ki ji tsoro. Ba abin da zan miki. Sunana Aisha kuma 'yar Najeriya ce ni ma kamar ku. Kawai I don't want to know ne. Kawai I want to know ne, please ki faɗa min." "Eh, mijina ne," ta yi magana. Idanunta cikin na Aisha, hawaye ne suka soma gangarowa kan kumatun Aisha, wanda ya mugun ba Fanna mamaki. To ko dai son Anas nata wannan Aishan ke da har za ta yi kuka daga jin an ce yana da aure? "Anty Aisha, me yasa kike kuka?" "Babu, babu komai. Sunan mijin naki Anas ko?" Cike da mamaki Fanna ke kallon ta, har taya ta san sunan Anas? Ta buɗe baki za ta yi magana kenan Anas ya kira ta from far behind. "Flower!" Da sauri ta juya zuwa direction nasa. Drinks biyu ne riƙe a hannunsa. "Wannan ko wannan kike so?" Murmushi ta saki sannan ta yi nuni da na hannun daman nasa. Ido ya kashe mata sannan ya koma. A nan ta juya don ci gaba da magana da Aisha, sai dai ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga Aisha ba. Anisa ta miƙe ta fito waje tana kewaye-kewaye ko za ta ganta, amma ko alamar ta babu. Ba dan tana so ba ta dawo ciki ta zauna. Shi ma Anas ba da daɗewa ba ya dawo da plates nasu a hannunsa. Nata ya ajiye mata a gabanta. "Thank you habibi, amma ba su da waiters ne sai kai zaka kawo mana da kanka?" "Ni na so Flower, kin san white people ɗin nan da shegen son mata, ba na son su kalla min ke." Dariya sosai take. "Over possessive ba?" Ta ce cikin dariya. "Na yarda, whatever, let's eat." Cike da jin daɗi suka soma cin abinci. Daga bisani Fanna ta ce, "Yau habibi, baka san me ba." "Mene?" ya tambaye ta tare da kai spoon baki yana cin abinci. "Shiganka ciki wata mata yar babba haka ta zo ta same ni take tambaya na wai ko kai mijina ne. Da na tabbatar mace mijina ne kai, sai kuma ta soma mun kuka wai sunanta Aisha. Kuma abin da ya fi ban mamaki ma yadda ta san sunanka. Nayi na yi in tuna a ina na taɓa ganin ta, amma na kasa, 'cause her face seems familiar." Spoon ɗaya spoon da ya kai bakinsa ya maido shi plate ɗin tare da ɗago blue eyes nasa yana kallon Fanna. A nan Da ta kuma ƙare masa kallo ita ma, sai ta tuna a ina ta san kamannin fuskar Aisha. A nan ta gane a ina ta taɓa ganin fuskar Aisha. Ashe cikin family photon su Anas ne wanda ya goge fuskar ta. A nan ta gane Anas na nata ke kama da Aisha. Muryar Amal kuwa sak na Aisha ce. Aisha ta ce, "Ummimin su Anas. Umimi na raye, bata mutu ba." "Kika ce me?" Cewar Anas. A lokaci ɗaya ya ji lissafin kwakwalwarsa na gushewa jin an ambaci Aisha, sunan mahaifiyarsa da ya tsane ta fiye da komai a duniya. "Habibi, Umimi na gani. Wallahi ita na gani just a while ago." "What?" Ya tambaye ta cike da kin yarda. "Habibi, ita ce, wallahi ita ce. Umimi ce, tana raye. Tashi mu neme ta. I know she is somewhere close to us." Kafin ta miƙe Anas ya zaunar da ita. Har a yanzu bai san me yake ciki ba. Tunaninsa duk ya jagule, kayansa na juyawa. Ƙarfin hali ya ce, "Ba ita bace, Flower. Umimi ta mutu, in ma bata mutu ba tana can bangon duniya da mijinta da yaranta. Saboda haka ba ita kika gani ba. Let's eat and leave this place." Hab katse ta yi a tsawace. "I said enough, ba ita bace." Ta mugun firgita, ba za ta iya tuna when last Anas ya mata tsawa haka ba. Yar ƙwallon da ke ciko mata a ido ta yi sauri ta shanye su, ba ta sake ce masa komai ba. Sun fi minti 2 zaune a haka ba tare da sun ce da juna ko uffan ba. Abincin gabansu ma duk sun kasa ci as Fanna ta zura wa Anas da ya zurfafa cikin tunani ido. What if abin da Fanna ke faɗi gaskiya ne? Nan kuwa bai taɓa faɗa mata asalin sunan Ummimi ba. How comes za ta sani in har ba wai ta ga Ummimin ba ne da gaske? Amma kuma is it possible? Me zai kawo Ummimi New York? Da kansa ya amsa wannan tambayan. Ai ko da ta zo tafiya ta ce mana ta yi wanda zai aure ta ya ce zai kai ta ƙasar waje, meaning ƙasar waje nan New York ya kawo ta kenan. Kai ya girgiza a sauri. "No, it can't be," ya yi maganar a fili. Hankalin Fanna ya yi matuƙar ganin tashi ganin hankalin Habibinta ba a kwance ba. "Habibi, is okay, kaji? Ya isa haka, Abu Hanan." Ta sa hanki ta share masa zafafan gumin da ke keto masa. "Let's go," ya ce da ita tare da miƙewa ya riƙo hannunta suka fito suka kama hanyar lot. Kamar an ce Fanna juya, ta juya idanunta. Ba su suka sauka a ko'ina ba sai kan Umimi da ke tsaye daga bakin kofan restaurant ɗin. Sanye take da hijabi baki iyaka gwiwa, fuskarta duk alamun hawaye. Kallo ɗaya za a mata a gano tsantsan rashin kwanciyar hankali da wahala tattare da ita, amma duk da hakan kyawun halittar fuskarta wanda su Anas suka ɗauko bai gushe ba. "Habibi," wanda ta kira sunansa tare da dakatar da tafiyarta. Ba dai yana so ba ya tsaya shi ma ba tare da ya raba hannayensa ba. "What is it, Flower? Let's go," ya yi magana cikin wani irin murya. "Habibi, ka juya ka ganta, ga ta can." A hankali yake karkato da kansa har ya juya gaba ɗaya, sannan ya ɗago blue eyes nasa ya miƙar. Ba su suka sauka ko ina ba sai akan Umimi. Kallonta yake cike da rashin yarda. Sam ya kasa yarda Umimi ce yau a gabansa, shekaru nawa rabuwansu da ya sa ta ido. 15 good years. Memories na incident da ya faru lokacin tafiyar Umimi ne suka soma masa yawo a ƙwaƙwalwa. "Anas," ya ji muryar Umimi da ke nan kamar na Amal na tsamo sa ga duniyar tunani da ya wulla. A gaban shi ya ga Umimi tsaye, idanunta cike dam da hawaye, tana kallon cikin idanunsa. "Anas, my, my, my son, Anas, my son." Ta sa hannu akan kumatunsa tana shafa a hankali a yayin da ƙarfin kukanta ya daɗu. Shi kansa Anas idanuwansa sun kaɗa sun yi jazir. He don't even know what he's feeling. Fatansa kaɗai Allah sa dukkanin wannan mafarki ne. "Anas, my son, ka min magana don Allah." Hannunta ya sauke daga fuskarsa cike da ƙin yardar ita ce a gabansa. "Umimi," ya kira sunanta, "ke ce?" "Ni ce, Anas, Umimi ce mahaifiyarka. Umimi ce your own very real mother. Anas, ni ce." Duk yadda ya yi don shanye kukan ya kasa, bai san a lokacin da ya soma zubar da hawaye ba. Fanna da ke tsaye a gefensa ta yi shiru, ta ƙure musu ido tana kallon yadda suke zubar da hawaye. "Anas, ka yi min magana, please." Yunƙurin hugging nasa ta yi wanda sakamakon haka ya ja baya da wuri. Hannun Fanna ya riƙo. "Let's go, Flower." Nan ya juya. "Anas, Anas, don Allah ka tsaya," cewar Umimi cikin sautin kuka. "Habibi, please, ka tsaya ka saurare ta, kaji? Please." Fanna ta yi magana tana ƙoƙarin tsayar da shi, amma sam ya ƙi sauraron ta. Murfin mota ya buɗe mata. "Get in." "No, Habibi, I'm not getting in. Ta yaya zaka bar mahaifiyarka haka?" "Fanna, kin ga bana son abin da zai haɗa ni da ke. Just get in." Za ta sake magana ya daka mata tsawa. "I said get in." Shi da kansa ya sa ta cikin motar, sannan ya zagaya ya shiga shi ma ya kunna motar. Ta window Fanna ke kallon Ummimi da ke kuka sosai, tana bin motar nasu da kallo, amma Anas ko ta kanta bai yi ba. Some hours later, zaune Anas ke akan resting chair, ya yi shiru tun dawowansu, bai ma Fanna magana ba. Ita ma haka, bata huce da masifan da ya mata ba ɗazu.
Zaune take kan gado tana kallon sa a natse. Ta miƙe ta je ta same sa, tana tsaye a kansa, amma ko kewayowa ya kalle ta bai ba. "Habibi," ta kira sunansa tare da zama kan cinyarsa. "Yes, Flower," ya yi maganar not paying attention to her. Hannunsa ta ɗaga ta haɗa da nata. "Habibi, I'm sorry for crossing you earlier." "It's okay, Flower, ni ya kamata in baki haƙuri for shouting at you. I'm so sorry. Kin ji? Ba komai, ya wuce, mu je mu huta. Kai ya kaɗa mata. "Bana jin bacci, just go nap well, baby Hanan." Ya yi maganar hannunsa kan cikin Fanna. "Me yasa ba za ka kwanta ba, Habibi? Ba haka na san ka ba, tunanin Ummimi kake." "I don't want to talk about her, Flower, je ki huta." "Habibi, ya kamata ka cire son zuciya ka yi facing reality. Duk abin da Ummimi ta maka, kamata yayi ka yi haƙuri ka yafe mata. Uwa uwa ce. Yanzu za ka so a ce Hanan ta min kalan abin da ka kama Ummimi? For God's sake, Flower, ki daina kwatanta Hanan da Ummimi. Allah raba Hanan da halin Ummimi. Bana son maganar ta, kar ki sake ɗauko min maganar ta." Za ta sake magana ya katse ta. "Am I clear?" Ba don tana so ba ta gyaɗa masa kai ta sauka kan cinyarsa ta koma gado ta miƙe. Bata san a lokacin da bacci ya yi awon gaba da ita ba. A hankali ya miƙe ya nufi wardrobe tare da ciro wallet nasa. Family picture su ya buɗe yana kallon fuskar Ummimi. "Why do you have to show up, Ummimi? Why? Bayan duk mun mance da ke, mun yi moving on, me yasa zaki dawo ki sake hargitsa mana rayuwa as you did before? Why? Me yasa baki da tausayi ne?" Ganin bayi da amsoshi ga wannan tambayoyi, ya haye gadon ya kwanta a gefen Fanna tare da kwantar da ita jikinsa. Hannunsa na akan cikinta. "Hanan, insha Allah ba za ki ɗau halin Ummimi ba, ba za ki ma yaranki abin da Ummimi ta ma daddynki ba." Daidai na Hanan da ke ciki ta kicking take Fanna ta tashi. "Habibi, Hanan ta motsa yanzu." Murmushi ya kirkiro mata. "Yes, Flower, ni ma na ji." Hannunsa duka suka kai kan cikin nan. Hanan ta sake motsa, daɗi kamar ya cinye su. Both suna feeling baby Hanan ɗinsu. Washe gari ƙarfe 1:30, Anas na tsaye a gaban mirror a bathroom, fuskansa shaving cream ne, da alama shaving zai yi, don ko riƙe yake da shaving stick a hannu, amma sam ya kasa yi. Gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, ko bacci ya kasa. Jiya sai tunanin Ummimi yake, duk yadda ya san zai iya bi don hana tunaninta ya yi, amma ya kasa. The more yana hana kansa, the more yake tunanin nata. Fanna ma ta kasa bacci, ta zauna awake with him, ko kaɗan baya son maganar Ummimi. Ko da Fanna ta taso da maganar, masifa yake mata sosai, wanda shi ma ba a san ransa yake yi ba. He just can't take it. Ya zurfafa cikin tunaninsa. Next abin da ya ji shine hannun Fanna akan nasa tana amsar shaving stick ɗin. Kwata-kwata bai san lokacin da ta shigo ba. Sanye take da wani silky dogon riga mai spaghetti hands. "Habibi, take it easy please, bana son ina ganin ka cikin damuwa." Juyo da fuskarsa ta yi ta soma shi masa shaving ɗin lightly kamar yadda take ganin yana yi. Bai ce mata komai ba har sai da ta gama masa, ta wanke mai fuskar tare da share ruwan da towel. Kallon kansa ya yi a mirror sosai shaving ɗin ya masa kyau saboda bata kwashe gashin duka ba. Ta bar sajen da kuma beard nasa wanda suka haɗe kaɗan, very light, irin na Larabawan nan, sosai ya yi kyau. "Flower, kin ma fi ni iya shaving ɗin, ban taɓa leveling haka ba." Ya yi magana yana shafa kan gashin fuskar nasa. "Thank you, sweetheart." "No big deal, Habibi." Hannayenta ya haɗa gu ɗaya tare da packing nasu. "Flower, ko baki faɗa ba na sani you are mad at me saboda abubuwan da na riga miki jiya. I'm sorry, kin ji? I'm sorry for shouting at you and Hanan." "Na sani, Abu Hanan, you don't have to be sorry. Komai ya wuce, mu je mu ci abinci. Amma yau ba a nan nake son cin abinci ba. Faɗi duk inda ke da Hanan kuke so mu je mu ci. A restaurant ɗin da muka je jiya muke so, inda suka ga Ummimi jiya." Kai ya girgiza mata. "No, Flower, bara mu je can ba. Choose any other place, amma ban da can." "Ayya Habibi, can nake so." "Flower, no, and that stays that, bara mu je can ba." Ba tare da ta ce komai ba ta ƙwace hannayenta daga nasa ta fice zuwa ɗakin su tare da kwanciya kan gado tana jin footsteps nasa, ta soma rera kukan ƙarya. "Flower, yanzu kuka ke saboda na ce bara mu je can ba?" Yayi magana yana ƙoƙarin ɗago ta. Shure sa ta shiga yi. "Ka sake ni, ni kan bana so, stop touching me." "Haba Mom Hanan, I'm sorry, kin ji?" "Ban ji ba, ni ka sake ni." Kunnuwansa ya riƙe but "Flower, I'm sorry, ki yi haƙuri." Da hanzari ta sauke hannayen nasa. "Ni ban ce ka bani haƙuri ba. Ka kai ni restaurant Ko kuma kar ka sake mun ko Hanan magana. Fulawa, ki yi haƙuri mana, ki zaɓi wani restaurant daban. Banza ta yi da shi tare da juya masa baya. Mom Hanan, magana fa nake miki. Nan ma shiru. Mom Hanan, still shiru. To na ji, tashi mu je restaurant ɗin. A ransa yana mai addu'an Allah ya sa kada su haɗu da Ummimi. Cike da jin daɗi ta miƙe tare da brushing masa light kiss a lips. "That's my Abu Hanan, let's go." Kallonta kawai yake cike da adoration. Cike da so da ƙaunan juna suka shirya suka fita cin lunch a restaurant ɗin nan kamar yadda Fanna ta buƙata. Bayan Anas ya kawo musu order su, suka soma ci cike da jin daɗi. Sosai Fanna ta zage ta gabza abincin, sai kewaye-kewaye take ko za ta ga Ummimi. Daga bisani ƙofar restaurant ɗin ya buɗu. A tare Fanna da Anas suka mayar da kallon su wajen Ummimi, suka ga tsaye wajen tana riƙe da leda, da alama shopping ta yi. Sanye take da rigan cleaners. Mamaki ne fal kwance kan fuskokinsu, musamman ma Anas. Ba dai Ummimi aiki take a nan as a cleaner ba? Ya tambayi kansa disbelievingly. Sun ɗau tsawon minti 2 suna kallon juna, sannan daga bisani Anas ya kawar da kallonsa daga gare ta, ganin hawaye sun soma ambaliya mata a fuska. "Fulawa, tashi mu tafi." Da gangan ta ce, "Habibi, ban gama ci ba fa." "Na sani, zan je in siya miki wani. Let's leave now." Yayi magana tare da miƙiya. Kafin Fanna ta sake samun damar magana, Anas ya ɗaga ta, ba don tana so ba ta soma bin sa. Sun zo daidai bakin kofan kenan za su wuce, Ummimi ta sa hannu ta tara Anas ta hanyar riƙo hannunsa cak. Ya tsaya ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. "Anas, dan Allah kar ka min haka. Na san bani da iko a kanka, na san bani da damar tambayar lafiyanka, amma dan Allah ka bani damar baka haƙuri, dan Allah Anas." Ta ƙare maganar cikin sautin kuka. Shiru Anas ya yi, totally speechless, a yayin da zuciyarsa ke raya masa kar ya kuskura ya bata wannan dama. Zuciyar nasa kuwa ya bi ya fizge hannunsa daga nata ya kama tafiya da wani irin force. Fanna ta ja kanta baya tare da ƙwace hannunta da ke a nasa. Cike da tashin hankali ya juyo yana kallonta. "Flower, let's go," ya yi demanding. "No Habibi, I'm not going anywhere with you sai in har ka tsaya ka saurari Umimi." "Haba mana Habibi, wannan fa mahaifiyarka ce, ita ta tsugunna ta haife ka, bai kamata kana wulaƙanta ta kamar kashi ba. Habibi, na san kana son Umimi, please give her this one chance to explain herself, please, for Hanan." A lokaci ɗaya Umimi ta ji tana son Fannan don yadda ta burge ta. "Na gode ata. Anas, dan Allah ka ji maganar matarka, ka bani daman baka haƙuri. Dan Allah Anas." Hannunsa Fanna ta riƙo a hankali tana motsawa. "Ka ji Habibi, zaka iya ba wa mahaifiyarka daman baka haƙuri? Can you? Please." Kallonsa ya mayar kan Umimi da ba abin da take banda kuka. Yana ganin ta kawai sai last incident da ya faru tsakaninsu ya soma masa yawo a ƙwaƙwalwa. Sai ya ji he can't give her the chance she is asking for. Gaba ɗaya ya riga ya dawo daga rakiyarta. Da a ce 15 years back ta dawo da ya yi accepting nata, amma banda yanzu. "No, I can't, Flower, I can't. Mu tafi na ce." Ya yi maganar a tsawace. "Habibi, is okay, calm down, okay? Calm down," ta yi maganar cikin salon da ke kwantar masa da hankali. "Ina tare da kai, Hanan na tare da kai. Do this for me, please, just listen to her." Ba dai yana so ba ya gyaɗa mata kai. Zaune Anas da Fanna ke kan wani ɗan dogon kujera, a yayin da Umimi ke zaune opposite them. Fuskar ta jagab da hawaye, cikin kuka ta so magana. "Anas, na gode da ka bani wannan dama, na gode sosai. Allah maka albarka." Ko kallon direction nata bai ba balle ya ce amin. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labarun siyasa da sauran littattafai.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja. Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Faruk ya tona ma ya Khalil asiri cewar shi ne ya fito da shi daga prison, Kuma shi ba zai koma prison shi kaɗai ba, sai dai a haɗa su tare da baban nasa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin da Fanna ke ciki. Kwance ya ganta bisa gado, abin tausayi. Bai san a lokacin da idanunsa suka cike da hawaye ba. If only zai iya amsar rashin lafiyan da ya yi. Ina ma a ce zai iya karɓar duk wani pain da take ji right now da ya yi. Kujera ya matso da shi kusa da gadon nata tare da zama. Ko hannunta ya kasa riƙewa don tausayi. Hawaye yake sosai. A hankali ya ɗaga hannunta ya haɗa da nasa tare da pecking hannun. Da alama bacci take, don kuwa bata buɗe ido ba har a yanzu. Ɗayan hannunsa ya kai kanta yana shafa uban gashin da ke kwance akan goshinta. Ya ɗau tsawon minti 3 yana a haka, sannan a hankali Fanna ta soma buɗe idanunta har ta buɗe su duka. "Habibi," ta ce cikin dasasshiyar muryarta. Duk yadda ya yi don stopping hawayen nasa ya kasa. Kai ya miƙa ya yi pecking nata a goshi. "Flower, welcome back," ya yi maganar yana mata murmushi. Ita ma murmushin ta miyar masa a wahalance. Da ta gwada zama kuwa sam ta kasa don zafin da take ji daga ƙasan mararta. Wani irin wahalallen ƙara ta saki da sauri ya sake kwantar da ita. "Not yet, Flower, don't move, kin ji? I'm here, sweetheart." Ya sake pecking nata a goshi. "Habibi, me yasa kake kuka?" Ta yi maganar idanunta na cikowa. "Babu, I'm just happy you are back. Baki tafi kin bar ni ba. Flower, I love you so much, so very much." Ya matse hannunta cikin nasa. "I love you so much more, Habibi. Baran taɓa barin ka ba, insha Allah." "I know, Flower, na san ba ki bar ni ba. I was just scared." Ya sa hannu ya share mata hawayenta. "Kar ki yi kuka, kin ji? It's bad for your condition." Kai ta gyaɗa mai. "Habibi, what of our baby? Yana nan?" Ta taɓa kan cikin nata tana shafawa a hankali. Shiru Anas ya yi, don ko bai san ta ina zai fara mata bayani ba. "Habibi, me yasa kai shiru? Please tell me, baby na nan ko kuwa ya tafi?" Nan ma shiru. Kuka ta soma sosai. "Habibi, ka faɗa min please. Tell me my baby is still with me. Tell me burin ya Faruk na raba ni da baby na bai cika ba. Please, Habibi." Shh. Ya aza yatsansa kan lips nata. "Bar kuka, kin ji?" Ya share mata hawaye. "Habibi, please tell me." Sai da ya kissing forehead nata sannan ya ce, "Flower, ki kwantar da hankalinki, kin ji? I'm so sorry na yi delaying time. Da a lokacin da kika turo min da saƙon na zo, da na haka da na hana aukuwan wannan abu. I'm sorry, please." Maganarsa ya tabbatar mata ta rasa bebinta. "Habibi, so the baby is gone?" Ta tambaye sa. "Ka faɗa min please." Cikin wani irin salo ya gyaɗa mata kai. "Baby ya tafi ya bar mu, Flower. We have lost our baby all because of me. I'm sorry." "Habibi, ba laifinka ba ne. Laifina ne da ban haɗiye maganin ba da bebin mu bai tafi ba. Ni na kashe bebin mu da kaina." Ta rushe da kuka. Shh. Ya sa hannu ya share mata hawaye. "Don't ever talk like that, Flower. Ba laifinki ba ne. Mu gode wa Allah you are back. Mu gode wa Allah bai samu ya kai ki wani wajen ba. Insha Allah, Allah zai kawo mana wani baby, kin ji? Ki bar kuka. And I promise you Faruk will come nowhere near you again. Ko fuskar ki ba zai sake kalla ba." Kai ta gyaɗa masa cikin kuka yana share mata hawaye. Sai da ya tabbata ta yi shiru ya kira wasu Abu da su Baba, duk suka shigo suka gaishe da Fanna. Tun daga nan aka soma jinyar Fanna. Sosai take samun kulawa gun maminta. Ummi ma kusan a asibitin take yini, sai dare take tafiya. Haka Anas ma kullum yana gefen Fannarsa yana bata iya kulawan da zai iya. Ofis gaba ɗaya ya bar zuwa, ya bar Kacalla in charge. Kamar yadda ya promising kuwa sai da ya cika. Shari'a court ya kai Faruk, inda a can aka yanke masa hukuncin rataya na kisan kai da ya yi. Kafin nan Abu ya ce in har Faruk zai ba Anas haƙuri ya nemi gafararsa, za a iya janye zancen, amma ina, Faruk taurin kai, wane tsohon ƙadangare, ya ce ya gwammaci ya mutu da ya ba Anas haƙuri. Haka idan mutane aka mai rataya ya wuce lahira. Ya Khalil kuwa 10 years imprisonment aka basa na ba da goyon baya kisan kai da ya yi. Daga nan aka rufe chapter Faruk da ya Khalil. Wajen ƙarfe 1:05 na rana a yau aka sallami Fanna daga asibiti. Sosai doctor ya ba su shawarwari, ciki har da hutun 'yan watanni da Fanna ke nema kafin ta sake ɗaukan wani cikin. Bayan isowansu gida, Fanna ta ga security men, as in ƙwararrun design security men guda biyar bakin ƙofar. "Habibi, wannan mutanen fa?" "Your security men, Flower. Insha Allah from now no harm will come to you." "Habibi, ai dama enemy ɗin ɗaya ne, Faruk kuma is gone. Yanzu ba mai sake takura mana. Even still, Flower, I want to keep you safe.
Ban tunanin zan iya yafe wa kaina in wani abu ya sake samun ki. You are a like flower da ba a son abin da zai taɓa sa. Murmushi ta saki masa. Bayan ya shigo ya yi parking motar, sannan ya ciro luggages nata ya yi cike da su. Da kansa ya ciro ta daga motar ya kai ta har ɗakin su. "Thank you, Habibi. Always flower." Ya yi maganar yana ciro mata towel nata daga wardrobe. "Ga shi, ki wanka sai mu ci abinci. I cooked your favorite favorite." Favorite wanne kenan? Luciana? Yes, sweetheart. Ki shiga ki wanka ko in miki? Towel ɗin ta fusga daga riƙonsa. "Haka kawai sai ka hau min wanka? Barin iya ba ne?" Eh, ta faɗa tare da murguɗa mai baki. Gabanta ya sha tare da ɗaga ta sama cak. Bai daɗe ta a ko'ina ba sai cikin jacuzzi, sannan ya soma raba ta da kayan jikinta. "A'a Habibi, wallahi zaka iya, ka yi haƙuri ka bari. Shegen kunyanki nan ban san ranar barinsa ba, ina jiran ki." Na ya manna mata peck a kumatu sannan ya fice. Cikin kwanciyar hankali ta samu ta yi wankanta ta fito zaune ta tarar da Anas gefensa. Wani baggy t-shirt ne baby pink in color da hoton birds da flowers a kai. "Come here," ya buƙace ta. Ba gardama ta je ta zauna gefensa. A kan cinyarsa ya aza ta sannan ya ciro lotion nata ya soma shafa mata. Sam bata hana sa ba. Bayan da ya gama ta kalle sa cike da so da ƙauna tana murmushi sannan ta ce, "Thank you, Habibi." "It's my job, Flower. In taya ki sa kayan?" "A'a, kar ka damu." A hankali ta sa kayan da ya cire mata wanda tsayin ya mata daidai tsakiyar cinya. "To Habibi, ba leggings da zan sa ta ciki?" "Babu. I missed your sexy legs. So yau ina son in ta kallon su." Ta murmusa. "Bara ka kashe ni da kayan dariya ba Habibi. To mu je mu ci abincin." Ta yi magana tana bin jikinta da turare. Bayan ta gama ya riƙo hannunta suka fice. Daidai gaban ɗakin bebinsu ta tsaya. Hakan ya sa Anas tambayar ta, "Ko lafiya? Flower, wani abu ne?" "Habibi, kawai na tuna da bebinmu ne. I miss him or her." Ta ƙare magana tare da aza hannunta kan cikinta. Ganin za ta fara masa kuka ya saurin ya yi hugging nata yana bubbuga bayanta. "It's okay, Flower, Allah zai kawo mana wasu insha Allah. Bar kuka kin ji?" Hannayenta ta zagaye a bayansa a hankali tana gyaɗa kai. "I pray so, Habibi." Sun ɗau minti 2 suna manne da juna. Sannan Anas ya raba jikinsa da nata. "Mu je mu ci abincin ko? Sai ki sha medicine naki." "Yes, amma ina son in shiga ɗakin first." "A'a Flower, bana son ki yi kuka kuma na san definitely kika shiga zaki. Please, Habibi." Ba dan yana so ba ya buɗe musu ƙofar suka shiga. Daidai gaban babban gadon ta tsaya tare da sunkuyawa ta ciro ɗaya daga cikin cute pink teddy bears ɗin tana murmusa. Hawaye kawai ta soma zuwa kafin ta sa hannu ta share. Anas ya riga ya ganta. "Flower, kin ga shi yasa na ce bana son ki shigo." "Habibi, ka tuna lokacin da na ce mu sayi blue ones ka ce a'a, pink ka fi so saboda jikinka da baka mace za mu haifa. Ka san wani name ya faɗo min lokacin?" "No, Flower, tell me." Ya juyo da ita gabansa tare da kwantar da kanta a chest nasa ya shafa bayanta. Kanta ta ɗago tana kallon sa. "Hanan, Habibi. Kasancewar kana son baby girl, ni ma na so ji a jikina mace zan haifa and Hanan zan so muna kiranta da shi, amma not anymore, Habibi." Sai kuma ta rushe da kuka. Face nata ya yi cupping yana share mata hawaye. "Ki bar kuka kin ji, sweetheart? We'll have another baby and many more, kuma a duk lokacin da muka samu baby girl, I promise you, ke da kanki zaki yi naming nata Hanan, kin ji? Bar kuka." Kai ta gyaɗa a hankali tare da hugging nasa gagam a jikinta. "I love you, Habibi, I love you so much." "I love you too, Flower. Mu je mu ci abinci." Teddyn ya amsa ya ajiye sannan ya ja ta. Har a yanzu bata bar kukan ba. Shi da kansa yake bata abinci har ta ƙoshi sannan ya ɓallo mata medicine nata ya bata. Bayan sun idar da sallah suka nufi waje garden don shaƙatawa. Kan wani dogon kujera suka zauna ya kwantar da ita a jikinsa mai bala'in sa ta mance da dukkanin damuwanta. Hannu ya sa cikin three-quarter wandonsa ya ciro wani heart shaped bag tare da miƙa mata. "Habibi, me wannan?" "It's yours, buɗe ki ga." Excitedly ta amsa ta buɗe. Haɗaɗɗun silver bracelet ta ga a ciki mai chain ɗan dogo sai da toliyar heart a ƙarshen wanda yake nan ɗan babba. "Wow, it's beauty," ta yi exclaiming. "Do you like it?" "I love it, Habibi." Hannu ya sa ya ciro daga bag ɗin tare da ɗago siririn hannunta ya sa mata cas ya zauna. "Just as I imagine it," ya faɗa tare da kissing hannun. "Tsaya ki ga wani abu." Toliyan heart ɗin ya buɗe mata fanas daga an rubuta in italics, "Habibi, this is way beautiful." Fuskarsa ta riƙo ta pressing masa appreciating kiss da ya kashe masa jiki lokaci guda.
Ko da ta gwada sake sa kuwa, holding lips nata yayi ya ci gaba da kissing nata sai da suka ji kansu problem free sannan ya sake ta. Murmushi ta sakar masa, "I love you, my sugar lips." Murmushin shi ma ya sakar mata, "Sugar lips?" Ya yi magana da gira ɗaya a ɗage. "Of course, Habibi, I missed your lips and your body." Kafin ya ankara ta sake pressing masa another hot kiss, sai kissing juna suke passionately and hungrily, tamkar yau suka fara tasting juna. Some minutes afterwards, "I love you, Flower," ya ce da ita yana shafa dogon sumarta. Sake shigewa jikinsa ta yi, "And I love you too, Habibi." Like bahot bahot ta sakar masa da best smile nata mai mugun amsarta da kuma birkita Anas lissafi. "Yauwa Habibi, na ce ya labarin Musa ne, har yanzu shiru ba a same sa ba?" Yatsunsa ya yi intertwining. "Ɗazu mun yi magana da police, sun ce suna kan investigating har yanzu. Kin san Faruk shege ne, Allah kaɗai ya san inda ya kai sa. Allah sa a same sa a raye Habibi, na san dan ni ya Faruk ya masa duka haka saboda ya ƙi shigo da shi a ciki." "You are right, Flower, insha Allah za mu samu." Bai samu damar ƙarasa maganan ba sakamakon ringing da wayarsa ya soma. Ganin lambar Inspector General ya yi saurin ɗagawa. "Hello, Inspector." "Yes, Mr. Fauzi, I would like to congratulate you." "Yes, about what, sir?" Ya yi maganar cike da neman ƙarin bayani. "Mun samu Musa, your driver, a can Monguno, wai gidan bad boy a can Faruk ya kai sa ya ɓoye sa." "Alhamdulillah, alhamdulillah, this is indeed a great news." "It is, it is. Kuma shi ma bad boy din yana a hannu yanzu. According to record, babban drug dealer ne, partner in crime na Faruk kuma dan da miliyan 5 na sa aka belin Faruk a prison 2 weeks ago." "Ok, thank you, sir. Ina Musa yake yanzu?" "An kai shi asibiti don duba lafiyarsa. I guarantee you ba abin da suka masa." "Ina godiya, sir. Za mu yi magana anjima." Nan ya katse wayar tare da juyo da kallonsa kan Fanna da ke kallonsa fuskar ta ɗauke da tambaya. Kafin ta yi magana ya aza yatsunsa kan lips nata. "Na san me ke son tambaya, an samu Musa, ko ba haka ba?" "Eh, haka. Please, an same sa?" "Yes, sweetheart, an samu Musa, yana asibiti yanzu as we speak. Ya kamata in je in duba sa. I will be right back." Peck ya manna mata a goshi kafin ya miƙe. Ta riƙo shirt nasa. "Habibi, ni ma zan je." "Za ki je ina?" ya tambaye ta disbelievingly. "Asibitin mana, ni ma in duba sa, ka san fa ni ce na." Kai ya kaɗa mata. "Ina, you are going nowhere. Ko kin manta ke ma yau aka sallamo ki? Ba fa ki da lafiya, ki zauna ki huta, barin ɗau lokaci ba zan dawo, kin ji, Flower?" "Oh." Ta shagwaɓe fuska. "Flower, please, ki yi haƙuri ki zauna, zan isar masa da saƙon gaisuwanki. Bari yiwu ki bi ni ba." Ba don tana so ba ta gyaɗa kai wearing a sad face. "Flower, ba good luck kiss?" "Eh, babu," ta faɗa ba tare da ta kalle su ba. "Oh, come on, Flower." A lokaci ɗaya ta ɗago fuskarta tana mai murmushi. "Habibi na gaba ɗaya zai fita. Barin ba su good luck kiss ba? Impossible." A hankali ta haɗa musu lips tare da kissing nasa a passionately. "Off you go, take care, okay? I will send you to I will, and you too, Flower. In shiga da ke ciki ko zaki iya?" "Don't bother, zan iya. I love you." "I love you too, Flower." Har ya so mu tafiya ta tsayar da shi. "Wait, wait, tsaya in ɗauke mu selfie so I can be staring at my husband's handsome face kafin na dawo. Kafin ka dawo." Murmushin jin daɗi ya sake tare da dawowa baya ta ɗauke su sannan ya fice. A nan ya shiga ya fito da kinsa ya fice, ita ma ba da jimawa ba ta shiga ciki. Wajen ƙarfe 3:10 daidai nan Anas ya dawo gida. Rashin ganinta a falo ya tabbatar masa a ɗaki take. Aiko yana shiga ɗakin su ya same ta zaune kan dressing mirror sai sosa cikin gashinta take da kuma tsantsan ƙaiƙayi. "Flower," ya kira sunanta. A nan ne ta san da shigowarsa, ta juyo tana kallon sa cike da so da ƙauna. "Sannu da zuwa, Habibi." "Thank you. Me kike haka? Wallahi kai na ƙaiƙayi. Na kwana biyu ban wanke ba. Ya jikin Musa?" "He is okay, alhamdulillah," ya yi magana yana dosowa gabanta. "To masha Allah. Aha, mami ma ta kira tana gaishe ka." Ta ci gaba da sosa cikin gashinta. "Ina amsawa," ya ce tare da karɓa comb ɗin daga hannunta. "Habibi, ba ni please, ƙaiƙayi." Ajiyewa ya yi kan mirrorn tare da riƙo hannunta. "Mu je wanke miki kan, Flower." Dariya sosai ta tsaya yi, wanda sakamakon haka Anas sai ya tsaya kallon ta yana admiring nata. Dariyansa na mugun kashe sa. "Habibi, ba ka ishe ni da kayan dariya ba. Yaushe ka zamo hairdresser da zaka wanke min kai?" "Oh, baki sani ba, Flower? I can be anything for you: doctor, hairdresser, kuku, servant, komi da komi ma. Mu je." "A'a, please, ka bari, Flower, bana son dogon surutu." Hannunta ya sake ya shiga cikin wardrobe ya ciro mata vest tare da miƙa mata. "Samu je wanke miki." A nan shi ma ya rage kayan jikinsa ya ragar da singlet sai three-quarter wando zalla. Ba musu ta cire T-shirt ɗin ta saka vest.
Da ya kawo mata a cikin jacuzzi ta zauna, ya karkato da kanta direction guda. "Welcome to Fahnas Beauty Salon. How can I help you, Mr. Mrs. Fauzi?" Dariya sosai take. "Thank you. Wash and set nake so." "You are at our service." Daga farko sai da ya combing daga sumanta, sannan ya wanke thoroughly da ruwa, sai kuma da shampoo. A hankali yake mata massaging kan wanda ke mata daɗi sosai. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta nemi ƙaiƙayin ta rasa. Bayan da ya gama wanke mata, ya ɗaure mata kan da towel, sannan ya miƙa mata babban towel ta nannaɗe jikinta da shi. Gaban dressing mirror ya ajiye ta, ya ciro hand dryer ya kunna, sannan ya soma drying mata gashin. Bayan ya gama, ya mata oiling, sannan ya mata packing gu ɗaya har da style na donut. "Wow habibi, you are amazing," ta yi magana tana duban kanta cikin mirror. "Wai ni kam ya aka ka iya komai ne?" Ya soma feeling, "Kin manta ina da sister ne? Thank you so much for making my hair always flower." Ya yi maganar yana mata murmushi. Miƙewa ta yi tare da pecking nasa a both kumatunsa, sai kuma tip na hancinsa. Kafin ta kai kan lips nata ya dakatar da ita. Flower, I know where this is going." Murmushi cike da kunya ta saki. "Then let it happen." "A'a Flower, kin tuna ni? Kin tuna me doctor ya ce? Ce mana yayi kina buƙatan at least 3 months na hutu before you can get pregnant again." "To ai hutun ɗaukan ciki yake nufi, ba wai totally mu bar yin." Sai kuma ta yi shiru. "Ai ka gane me nake nufi." Light red lips na sai pouting. "Ban gane ba," yayi maganar da gira ɗaya a ɗage. Murya cike da shagwaɓa ta kai masa a hannu. "Wallahi ƙarya kake, ka gane." Dariya yake sosai. "To na ji na gane, but even still Flower, mu yi haƙuri." "To baby, ba sai mu yi using protection ba?" Kai ya girgiza mata. "I don't trust in that, saboda sometimes suna busting, kuma kin ga zaki iya samun ciki if that happens, which is very harmful to your condition." Ya taɓa tip na hancin ta, baki ta murguɗa masa. "Ina ni kai rejecting yau Mr. Fauzi, ni ma sai na rama." Hannayenta ya gwada riƙewa, da wuri ta fuske, ita a dole ta yi zuciya. Daidai za ta juya masa baya kenan ya zagaya hannunsa a waist nata tare da pulling nata closer to him. "Haba Mrs. Fauzi, matar Anas, the mother to my awesome kids, insha Allah ta ya zan yi rejecting the perfect woman I am lucky to call my wife? Ke ma kin san hakan ƙarya ne. Flower, ni kaina ina missing naki like hell. I miss you, I miss us on bed, amma kin ga lafiyar ki ya fiye min komai. Ko da na da shekaru aka ce in yi avoiding naki zan yi in har hakan ne zai sama miki lafiya, balle ma na ɗan months. Ba wai na yi rejecting naki ba ne, understand kin ji? I'm sorry my sugar lips." Kafaɗa ta buga, uwar zuciya har yanzu bata sauko ba. "Flower, me kike so in miki ki haƙura? Mu je mu kwanta." "Za mu kwanta, amma ba abin da zai shiga tsakaninmu, it's a deal." Oh, to na fasa haƙurin. Sai na sauka akan knees ɗina zaki? Ganin ya soma sauka ta yi sauri ta hana sa. "A'a please baby, don't, na haƙura, but can I kiss you at least, Mr. Fauzi?" Murmushi ya mata. "Of course Mrs. Fauzi." Sannan ya on lips nata da kansa ya soma kissing nata. Tun daga ranar rayuwar masoyan biyu ya ci gaba da kasancewa kamar yadda ya saba a baya, ko in ce fiye da na dama. Ba faɗa, kullum cikin faranta juna rai suke, ga uban lovely surprises da Anas yake cikin ba flowers a kullum. A kullum wutan soyayyan junansu daɗa ruruwa yake a birnin zukatansu. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja. Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Fanna da Anas ɗinta shaƙuwa ya sake shiga tsakaninsu wanda ya fi na da, suke ta zama suna soyayyansu. Za mu ci gaba. Bayan wata 6, ranar Monday ƙarfe 6:20 na safe, Tsaye Fanna ke a kicin da shiganta kusan minti 3 kenan yanzu, amma ta kasa tsinana komi ciki da wani irin zazzaɓin da take ji, wanda ya fara mata tun jiya da daddare, amma sam ta ƙi nuna Anas saboda bata son sa sa cikin damuwa. 'Cause ta lura duk lokacin da bata da lafiya, Anas ya fi ta damuwa. Tsugune take gefen sink, ta kasa ko da miƙewa. Ta fi minti 5 a haka sannan da ƙyar ta miƙe sanadiyar amai da ya zo mata. Cikin sink ɗin ta riga kwararo amai ne za ta harar da hanjinta, sai da ta yi emptying cikinta ta sannan ta wanko bakinta. Wane ƙadangare, ta bi jikin bango har zuwa ɗakin su. A kasalance ta miƙe a gefen Anas da ke ta bacci hankali a kwance. Habibi, ta kira sunansa, ko motsawa bai yi ba. Sai a karo na uku ya yi groaning. Flower. Habibi, ka tashi kaji, yau Monday akwai office. A hankali ya buɗe idanunsa. Kallo ɗaya ya ma Fanna ya gano ba ta da lafiya, she is looking so pale. Cike da tashin hankali ya shafa fuskarta. Flower, are you okay? Kai ta girgiza masa. Habibi, I'm sick, ko breakfast na kasa haɗa maka, I'm sorry.
Subhanallah, haƙurin me kike bani? Body temperature ta ya taɓa ya ji ya hau sosai, ya yi zafi. Oh my God, Flower, kin ji temperature naki kuwa? Ya kike ji? Zazzaɓi Habibi, sau biyu nake amai yau, ko miyau ban iya haɗiyewa. Oh my God, Flower, me yasa baki faɗa min ba? I'm sorry, kin ji? Kai kawai ta girgiza masa dan ba ta jin ma za ta iya magana. Ah. Ta saki wani irin ƙara, hannunta riƙe da gefen cikinta. Cike da tashin hankali ya kai yana duban ta. Flower, wani abu ne? Habibi, ciki na ta nan. Wayyo. Sannu Flower, ina zuwa. Bayi ya faɗa a gurguje ya wanka, sannan ya haɗo mata black tea tare da ɓallo mata medicine. Duƙunƙuna cikin bargo ya tare da ita. Flower, tashi ki zauna ki sha magani, kin ji? Da ƙyar ya miƙar da ita tare da jingina ta cikin jikin gadon. Magunguna ya miƙa mata, sam ta ƙi karɓa. Flower, ki haƙuri ki sha, if not ba za ki warke ba. Kai ta kaɗa masa nufin ba za ta sha ba. Why? Ya tambaye ta. Habibi, ka san me? A'a, me? Ya yi magana da alamun kwanciyar hankali tattare da shi. I think I'm pregnant. Gani nake kamar ciki ne da ni. Bright blue eyes nasa ya zaro waje. Flower, you are what? Ya exclaiming cike da ƙin yarda don yadda jin daɗi ya mamaye masa fuska da zuciya. I'm pregnant again, Habibi. Kaga ko bare yi in sha kowane irin magani ba, it may harm our baby. Tsantsan jin daɗi har a yanzu Anas ya kasa believing. Bai san a lokacin da ya ajiye tea a gefe rungumo Fanna ba. Flower, we are soon going to be daddy and mommy again. I love you. Hugging nasa back ta duk da ba daɗin jikinta take ji ba. Yes, Habibi. Breaking hug ɗin yayi tare da riƙe hannayenta biyu cikin nasa. Flower, da gaske kike, you are pregnant? Oh my God. Akwai little Fauzi a can, ko in ce akwai Hanan namu a can. Murmushi ta masa tana gyaɗa kai. Hot kisses ya hau peppering mata a fuska yana saukowa kan wuyanta. Ta sa hannu da ƙyar ta iya ta shure su. Habibi, please ka daina, ka bari, bana so. Cike da mamaki yake kallon ta. Ba kya son sugar lips naki yau? Kai ta gyaɗa tana turo baki. Dan murmushi ya saki. Another symptom, ya ce a ransa. I know this attitude. Cikin nema da ke, amma your last pregnancy ai baki hana ni kissing naki. Wannan kuma ko kiss ɗin ma baki so? Nan ma kai ta gyaɗa. Akwai babban aiki, Flower, 'cause I can't stop kissing you. Yanzu ki sha black tea ɗin sai ki kwanta, zuwa can haka sai mu je asibiti. Kai kawai ta gyaɗa masa, shi da kansa ya bata tea. Bayan da ta gama sha ya kwantar da ita. Habibi, kai fa bara ka je office ba? Mom Hanan bata da lafiya, in je office in yi me? Bari in je ba. Na sayar da kacalla. Kai kawai ta gyaɗa masa. Thank you. Always baby machine. Ya yi pecking nata a kumatu. Hannu ta sa ta goge. Habibi, bana so. Ɗan murmushi ya saki sannan ya koma ɗayan side ɗin ya kwanta tare da janyo ta zuwa chest nasa. A haka suka koma bacci. Ƙarfe 10:30 na safe Anas ya tashi, banda Fanna da ta kasa bacci tun ɗazu. Sai juyi take a jikinsa, jikinta ya yi zafi tamkar wuta. Shi kansa Anas sai da ya razana. Flower, ya kira sunanta cike da tausayi. Na'am Habibi, ta yi maganin tana karkarwa. Ko da ya gwada ɗaga ta daga jikinsa, sake ƙanƙame sa ta yi, not letting go. Flower, sannu kin ji? Daga ni mu shirya ki.
Mu shirya ki mu tafi asibiti. Habibi, mu bari anjima, ban tsammanin zan iya tashi. Sorry, kin ji? Yi haƙuri. Da ƙyar ya ɗaga ta ya kai ta bayi, cikin 30 minutes suka shirya zuwa asibiti. A can aka duba Fanna aka tabbatar wa lovely couple cikin sati 3 ne ɗauke da ita. Murna gun Mr. and Mrs. Fauzi kan baya misaltuwa. Anas promised to protect his child with his life wannan karan.
Tun isowarsu gidan Fanna ke ta tufar da miyau, ga kuma amai a asibiti ma sai da ta yi. Dawowansu ma hakan. Anas is so worried. Ko kaɗan bara a haɗa laulayin cikinta na farko da wannan ba. Ba ta iya cikakken minti 2 a tsaye sai jiri ya kwashe ta. Sai dai bata ji ƙamshin turare ba, in ba haka ba sai ta yi amai na turaren wutan da ya mamaye mata gidan. Ma haushinsa take ji. Sallan azahar ma sauran a zaune ta ƙarasa. Lunch da Anas ya yi musu ma kaɗan ta iya ta ci, shi ma ta harar. Hankalin Anas ya yi matuƙar tashi, zaune yake akan kujera a gefenta. Damuwa ne ƙarara a fuskarsa yayin da take kan gado lulluɓe da bargo sai zufa take yi. Hannunsa da ke akan bayanta ya ɗaga don irin zafin da jikin nata ya yi, sannan share mata zufan. "Sannu Flower, you'll be fine insha Allah, I'm here for you." Moderate cold water ya nemo da towel yana mammatse mata jikin. Ko zai ɗan saukar mata da body temperature. Cikin ikon Allah ko zafin jikin nata ya ragu. Sai dai ba da jimawa ba ya sake rising. Tausayin Fanna duk ya biya mamaye Anas. Sam baya son ganin ta da lafiya. Ganin ta ba lafiya haka fa. Haka fa suka kwana cikin wannan zazzaɓi, ba wanda ya yi bacci cikinsu sai jinyar ta Anas yake. Gaba ɗaya hankalinsa ya bi ya tashi. Wani irin pregnancy sickness ne haka? Washe gari rashin lafiyar yau ya mafi na jiya, ko me ta ci sai ta harar banda black tea. Tun Anas na iya jurewa har ya kasa. Dr. Mansur ya kira ya zo ya sake duba Fanna, har ruwa sai da aka sa mata. Cikin kwana 2 Fanna ta zamo abin da ta zama, ko ƙwararren motsi ba ta iya yi. Maminta Anas ya kira ya sanar da ita halin da ake ciki. Aiko ba tare da ɓata lokaci ba ta je ta samu Afra da ke miƙe kan gado sai hirarta take sha da dear heart nata. "Ke, katse wayar," cewar Mami da ke tsaye akan Afra da ko noticing shigowar Mami ba ta yi ba. A firgice ta katse wayar, hannunta dafe kan ƙirjinta. "Kai Mami, dan Allah yaushe kika shigo? Kin fa bani tsoro." "Ban sani ba. Kin sa soyayya a gaba, ina zaki sani dama. Yarki ba lafiya amma ko a kwalar rigarki." Fanna ta yi maganan ido a waje. "Eh mana, yanzu Anas ya kira ni yake sanar da ni. Maza maza tashi mu je mu duba ta, wai har ruwa aka sa mata." Oh Allah sarki, ya Fanna, ko dai wani cikin ne Mami? Muka je ma sani. Oya, tashi ki shirya. Kuka ne kawai Mami bata yi ba kafin securities na wajen suka bar su suka shigo. Har take cewa a ranta ba za ta sake zuwa gidan Fanna ba, ko villa albarka. Bayan Anas ya buɗe musu ƙofa ya musu sannu da zuwa, da Mami ta yi observing fuskarsa kuwa sai ta ga kamar shi ɗin ma bai da lafiya. Bata san saboda yadda ya damu da rashin lafiyar Fanna ne ba, har shi ma yake affecting nasa. "Anas, kai ma baka da lafiyan ne?" Murmushin dole ya ƙirƙiro. "A'a Mami, mu shiga daga ciki. She is inside." Bayansa suka bi zuwa ɗakin. "Mami," cewar Fanna cikin wani irin murya. "Subhanallahi Habibti," ta yi maganan tana taɓa temperature ta. "Sannu kin ji? Sannu. Anas, me ke damunta haka?" Shiru ya yana nazarin ta ya zai fara sanar da ita face to face. Ganin bai da na cewa Fanna ta amsa ta, "Mami, mun je asibiti aka tabbatar mana juna biyu ne tattare da ni." "Kai, to alhamdulillah, alhamdulillah. Anas, shine baka sanar da ni jika na ne ya kusa ko ta kusa isowa ba?" Ke ƙeyansa ya shafa cike da kunya. "To Habibti, Allah raba lafiya. Sannu kin ji? Wannan dama ai is normal. Nan da 'yan satuka zaki dawo kanki na da, sai haƙuri. Sannu ya Fanna, Allah raba lafiya," cewar Afra tana yi mata wani shu'umin kallo. Kai kawai Fanna ta kaɗa mata. "Kina iya cin abinci?" Kafin ta amsa Anas ya amsa, "A'a Mami, tun jiya ba abin da ta sha banda black tea." "To ya kike so ɗan naki yayi ƙwari in baki cin abinci iye Fanna? Afra, zaki koma gida yanzu nan ki taho min da gauta da kuma zogale mu haɗa mata miya ta samu ta ci." Anas da ba shi aka ce zai ci ba shine ya kai hannu bakinsa ya rufe kan wanda zai yi amai. "Mami, is it necessary? Flower, zaki iya cin miyan gauta ko? Zaki iya ci?" Kai ta girgiza masa. Kan gadon ya nufa ta ɗayan side ɗin ya zauna. "Zaki ci Louisiana ko buffalo wings?" "Habibi, black tea nake so." "To ai kin ji Mami ta ce baby mu will not be healthy in baki iya cin abinci. Ko in miki frying sausage?" "Ni black tea nake so." Kallon su kawai Mami take. "Kun gama?" Ta tambaye su. Shiru suka yi suna kallon ta. "Na ce kun gama? Afra, wuce gida ki ɗebo min gautan." "A'a Mami, please, abin bai yi zafi haka ba," cewar Anas yana dakatar da Afra daga tafiyar. "Akwai ragowar glorified rice na jiya, zan mata reheating ta ci." Shi glorified rice ɗin kenan? Anas, ka fa duk wannan abubuwan na shirme ba taimakanta za su yi ba, ka bari ta ci tuwo don ku ya samu lafiya. Maza je ki Afra. Anas kan Kan yayi kuka nan da nan Afra ta je ta dawo. Mami ta shiga haɗa miya, bayan ta gama ta kawo ɗakin da tuwon semovita. Take warin miyan gautan ya mamaye ɗaki. "Habibti, tashi ki cikin ji sannu." Hanci Anas ya toshe don warin da miyan ke masa. He can't believe Mami za ta sa masa fulawa cin wannan abu. Shi da ya san haka ne zai faru da bai kira ta ba in the first place. Da kanta ta zaunar da Fanna ta soma bata. Loma biyu Fanna ta yi ta jawo bal ta yi amai ciki. Hakan ba shi ya hana Mami sake ɗura mata ba. "Mami, please, ya isa haka nan, kar ta sake hararwa," cewar Anas cike da tausayin fulawarsa. "Anas, ka san me nake so da kai?" Kai ya kaɗa mata, hankalinsa na akan fulawarsa. Ganin yadda ba ta son cin abincin, hankalinsa ya sake tashi. "Ka ja Afra ku fice ku bani ko in bata abincin nan. Na san tsayuwan kunnen ke hana ta ci. In baka nan ita da kanta za ta zage ta ci. Tashi ku fita." "Habibi, please, kar ka tafi, ka ce mata bana so." Fanna ta yi maganar kamar wacce za ta yi kuka. "Fanna, bana son shagwaɓa fa. Tuwon nan da kike gani shi zai baki ƙarfi da ba wannan ruwan da ake ta ɗura miki wanda ban da kumburi ba abin da zai saki ba. Ta yi maganar tana bin ledar ruwan da aka sa wa Fanna da kallo. "Anas, jiran ka fa nake." Ta miyar da kallonta a gare sa. Da ƙyar ya miƙe amma ya kasa barin ɗaki. "Mami, please, ki bi ta a hankali, kin ga bata da lafiya." "Na ji, zan bi ta a hankali, fita ina jiran ka." Ba dan yana so ba ya fice, Afra ta bi bayansa. Haka Mami ta sa Fanna a gaba ta riƙa ɗura mata miyan gautan kamar ba gobe. Tun tana hararwa har ta daina ya zauna a cikinta. "Good, an jima kaɗan kuma zaki ci miyan zogalen, shi ma yana da amfani sosai. Sannu ko?" "Mami, kashe ni kike son yi ne? Don Allah ya isa, ni ki tafi ma." "Ai ina nan Fanna, kin ga yadda kika zube kuwa? A ce mahaifiyarki na raye amma kika yi wannan rama. Wannan abu da ke da Anas kuka raina shi zai taimaka miki, ba wani buffalo wings ne ko mai abin ba ma san shi ba." Tun kamun azahar Mami ta tura Afra gida gudun kar Aiman ta dawo ba kowa gida. Ita kuwa sai bayan la'asar Anas ya dropping nata bayan ta ba wa Fanna miyan zogale, kuma alhamdulillah bata harar ba. Kunne sosai ta ja Anas da ya daina biyo wa Fanna yana barinta tana kwana da yunwa. Sauran ragowar tuwon kuma ya tabbata ya bata zuwa dare, in ba haka ba za ta dawo gobe ta bata da kanta. Kafin Anas ya dawo gida, Fanna ta riga ta yi bacci. Wani sabon ruwa ya sa mata kamar yadda Dr. Mansur ya koya masa, sannan ya rage kayan jikinsa ya haye gadon. Shi ma tare da aza kanta a ƙirjinsa yana mai shafa bayanta a hankali. A nan shi ma ya samu ya yi bacci. Sai Magrib ya tashi ya alwala ya taya ta ta yi ita ma, sannan ya ja su sallah. Jikin nata alhamdulillah, tunda har ta samu ta yi sallah duka a tsaye. Tana manne a jikinsa jiki ba ƙarfi ta ce, "Habibi, zan sha black tea." Kai ya girgiza mata. "Fulawa, kin ga Mami ta ce kar in barki kina shan tea zalla, ta ce sai in kin ci tuwon ɗazu in barki ki sha tea." "Habibi, wallahi tuwon ba daɗi, please ka haɗa min tea." "Mom Hanan, I know." Ya pecking goshin ta. "Kina son Hanan ko ba haka ba?" Kai ta gyaɗa. "Good, then eat well. Sai Hanan namu ta fito healthy, kin ji Mom Hanan?" Shiru ta yi bata ci komai ba. "Yauwa Mom Hanan, tashi in je in ɗebo miki ko." Ko da ya kawo abincin kinci ta yi da ƙyar cike da dabara ya sa ta ta soma ci har ya gama bata bata harar ba. A nan ne ya haɗo mata black tea ya bata, bayan sun da isha ya sa mata last drip nata suka kwanta. Washe gari ma da zazzaɓi ta tashi, sai dai ba kamar na jiya ba, na yau da ɗan sauƙi. Kamar yadda Mami ta buƙace sa ya mata reheating tuwon jiyan yau har da 'yar kukanta da ƙyar ya samu ta ci, sam bata son ci, gashi kuwa shi kaɗai ne in ta ci bata hararwa. Bayan shi duk wani abin da ta kai baki sai ta fito da shi waje. Da rana Mami ta turo Afra da miyan ayoyo da ɗanyen kuɓewa duka a haɗe. Fanna kamar ta kurma ihu, shi kansa Anas da yake bata amai abincin ke sa su, amma haka zai dage ya bata. Mami bata fasa kawo wa Fanna miyar gargajiya ba. A cikin ikon Allah Fanna ta fara samun sauƙi. In 2 weeks time ta dawo old self nata, sai dai sometimes da take tashi da morning sickness, jiri da kuma ƙwarnafi. Bayan nan ba wani ciwo again. Bebinsu da suka bata ko shi suna Hanan kuwa nan cikin ƙoshin lafiya. Yau ranar ta kasance Sunday. Fanna na zaune akan dining table, ba abin da babu shi a gabanta in dai kayan ƙwalama ne, sauran ma ba iya cin su ta iya ba. Amma ta sa Anas ya siya mata ta taɓa wannan ta taɓa wancan. A yayin da Anas ke a falo sai faman latsa wayarsa yake, da alama ba abu very important yake na yadda ya yi focusing a kai. Can da ta gaji da ciye-ciyen nata ta tattara ragowar ta sa cikin leda sannan ta miƙe. Sanye take da baggy t-shirt da bai fi tsakiyar cinyarta a tsakiya ba a tsayi ba, da hannunsa ɗaya an jefar.
Gashinta kuwa ta kama su guda ɗaya can a saman kanta. Zare-zaren ragowar da ba su samu shiga packing ɗin ba na akan fuskanta, kasancewar sakwa-sakwa ta yi packing ɗin. Falon ta iso ta baje kan cinyarsa, ko uffan bai ce mata ba, sai harkar gabansa yake. Habibi, ta kira sunansa tana kallonsa. Mom Hanan, what is it? Har kin gama shanye duk tarkacen da ke kan tebul ɗin ne? A'a, ta ba su takaitaccen amsa. To me kike so? Har a yanzu bai ɗago kai ya kalle ta ba, hakan ya ɗan ɓata mata rai. Habibi, wai me kake haka da ko kallo na ba ka ɗago wannan blue eyes nakan ba ka yi ka kalle ni ba? Sai da ya sake latsa wayan na kusan seconds 30 sannan ya ɗago blue eyes nasa. Yes baby machine, me zan miki? Ban sani ba. Sai da ka gama replying nata ka san ina a raye? Ka ci gaba da abin da kake. Kafin ta ce za ta tashi ya zagaye hannayensa a yar kuminta ya dakatar da ita. Wani irin magana kuma kike, Flower? Yanzu har kina tsammanin akwai macen da za ta iya snatching maki ni a duniya? I'm not replying any girl. Ki duba waya na ki gani. Eh, da kai deleting chat ɗin ba? Ai na san ba ka son mu da Hanan yanzu. Flower, wai me na miki yau ne kam? Na ga alamun ba abin da ke miki daɗi kamar ki ga kin kuntata mun. Ni ko me kika min? It will change the love I have for you. Daidai zai yi kissing nata kenan ta sa hannu ta riƙo lips nasa. Kaɗan yau ma wannan magic kiss nakan zai yi tasiri a kaina ne? To ba dai yi ba. Sake ni ni kam. Sake matso da ita jikinsa yi. Tell me, Mom Hanan, why are you mad? Oh, ma tambaya na kake ko? Bayan tun ɗazu kake ta danne dannen ka a wayanka, baka damu ko ina tare da kai ko bana tare da kai ba? Your phone is more important than me? In ji waye, Mom Hanan? Kina son ki san me nake yi a wayan ne? Bana so. Ai na riga na san. Bata ƙare maganan ba ya shutting nata da wani hot kiss. Sam ta ƙi basa haɗin kai a farko don ta san sa sarai he is such a bad kisser. Nan da nan zai sa ta mance da dukkanin problems nata, ta yafe masa ba tare da ta san ta yi hakan ba. Sam ya ƙi sake ta, ya ɗau alwashin sai ya kashe mata jiki diƙis tukunna. Yana mai bin duk wani saƙo a jikinta da hannayensa, yana mai mata sending electric sparks. Ai duk yadda ta yi don ƙin basa haɗin kai ta kasa, daga ƙarshe sai da ta yi giving in wa kiss nasa. Ta sa hannayenta duka cikin gashin kansa, pulling him closer, sai kissing juna suke so deeply. Sun ɗau tsawon lokaci suna abu ɗaya, sannan da hanzari suka hau romancing junansu, ganin abin ba na tsayuwa ba ne. Bayan awa ɗaya, ni kam ka bar kallo na da wannan mayan blue eyes naka haka, bad boy kawai. Fanna ta yi maganar tana mayar da t-shirt nata jiki. Anas kuwa na a kishingiɗe jikin three seater da knickers zalla a jikinsa. Ya yi crossing arms nasa akan chest da wani killer smile a fuskarsa, yana mata wani mayan kallo. Next abin da ya ji shine shirt nasa da Fanna ta wurga masa a fuska. Hannu ya sa ya cire, har a yanzu bai bar murmushin ba. Flower, me nayi kike ce mun bad boy? Ai ka fi kowa sani. Daidai ta zo wucewa ta gefensa kenan ya ja ta ta faɗa jikinsa ya sake ta. Yaƙi. Ban sani ba, tell me. Ya yi maganar numfashinsu na haɗewa don yadda fuskokinsu ke kusa-kusa. Gashi kuwa I can't resist you, ko da na ce bari mu baka haɗin kai ba. At least sai na yi because you got it all, Abu Hanan. Pecking nata yayi a kumatu. So do you, Mom Hanan? Kanta ta yi adjusting a jikinsa sannan ta ce, Habibi, me kake yi a man ɗazu a wayan? Baby mama, baki trusting ɗina bane? Na yi mana Habibi, kawai ina son sani ne. Ok, kin san yau baba ya cika 1 year 10 months.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, dan Allah kar ki ja.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar da koko a caɓa, ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ta samu mutane masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin sa mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru? Me yasa zaki?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Ta ragargaje.
Allah mutumina.
Ke da Allah ta.